Gwamnati, jami'an tsaro ba za su taɓa cin nasara wajen daƙile ayyukan ta'addanci ba matuƙar maciya amana suna rayuwa tsakanin al'umma, wasu suna sanye da fararen kaya, wasu kuma suna sanye da kaya na jami'an tsaro. Shekaru da dama tun bayan ɓarkewar ayyukan ta'addanci a Najeriya da kutsowar ɓarayi 'yan ta'adda da sauran masu ayyukan garkuwa a ƙasarmu Najeriya, gwamnati take ta shelar cewa za ta kawo tsaro, za ta samar da zaman lafiya, amma kuma har yanzu hakan ta bai cimma ruwa yadda take so ba. Cin saɓula da cikas da gwamnati take fuskanta daga wajen wasu daga cikin 'ya'yanta shine ya haifar da rashin cin nasara a cikin wannan tafiya. Yanzu wannan mutum da kuke gani ɗaya ne daga cikin talakawa na ƙasa, kuma Bahaushe ne mai amsa sunan Musulmai, amma sana'arsa shine safarar miyagun makamai daga ƙasashen duniya zuwa Najeriya. Za ku ji daga bakinsa yadda yake labartawa jami'an tsaro yadda yake safarar miyagun makamai daga wannan jihar zuwa waccan, daga waccan jihar zuwa wannan, daga wannan ƙasar zuwa waccan, Nijar, Chadi, Mali, kuma ƙarshe dai yakan kawo makaman ƙasarmu Najeriya ya rarraba su ga wajen 'yan ayyukan garkuwa da masu sauran ayyuka na ta'addanci waɗanda suka addabi al'ummar Najeriya. Ta ina ne, ta wace hanya ce, kuma ta yaya irin wannan gawurtaccen ɗan ta'adda yake samun hanya da yake kutsawa tsakanin jihohi har ya kai ga inda ya nufata ba tare da jami'an tsaro sun ci nasarar gano shi tun farko ba? Za ku iya gano amsar ba tare da kun zurfafa tunani ba, domin ba wani abu bane a ɓoye, abu ne da yake a fili cewa maciya amana daga cikin fararen hula da maciya amana daga cikin jami'an tsaro su ne suke ba da ƙofa irin waɗancan 'yan ta'adda suke samun hanyar isar da miyagun makamansu zuwa ga abokan cinikayyarsu. Bari in bar ku tare da jami'an tsaro yanda suka tattauna da wannan ɗan ta'adda, ya yi bayanai cikin nutsuwa da kwanciyar hankali yanda yake gudanar da ayyukansa na ta'addanci, wanda hakan zai nuna maka cewa wannan ɗan ta'adda bai wani tsorata ba. Saboda me? Saboda ya san bai zama dole a kashe shi ba, domin har yanzu ƙasarmu tana fama da matsalar a kama mai laifi a yi ta wasa da shari'a, amma ƙarshe har ta kai ga ya kuɓuta. Allah Ubangiji ya kyauta.
Meye sunanka?
Sunana Abubakar Muhammad, wanda an ka sani a cikin daji Malam Buzu.
Meye sunan babanka?
Alhaji Muhammadu.
Sunan mamanka fa?
Aminatu.
Meye addininka?
Addinin Musulunci.
Kana da ilimin boko?
Ban da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
Kana da mata?
Ina da mata.
Meye sunayensu?
Mata guda biyu gare ni, da Hauwa'u da Hadiza.
Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci?
Yi min da Hausa don ban iya Turanci ba.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad, Minna Sector, Force Headquarters Abuja, wanda ke tare da ni nan DSP Hussaini Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad, Kaduna Sector and Team. Na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Muhammadu Abubakar da aka fi sani da sunan daji Malam Buzu a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka iya yi kan fashi da makami, garkuwa da mutane don ansan fansa wato kidnapping, cattle rustling, korar shanu, da kuma alaƙu da miyagun bindigogi masu ƙirar GPRG, GPMG, wato rocket launcher, da kuma mai jigida, da kuma bindigu masu ƙirar AK-47 da kuma AK-49 da muka riƙe ka da jigida? Shin kana da bayani?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce haka nake video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To ka yi bayani mu ji.
Ni Abubakar Muhammad, wanda an ka sani a daji Malam Buzu. Ina zama a tashar Hajiya a cikin Neja. Daga nan ina tashi zuwa Mali, ina bi Argungu. Daga nan sai Kware cikin Nijar kenan. Daga nan sai Dogon Dutse. Daga nan sai Bagaji. Daga nan sai Ƙirya. Daga Ƙirya sai Mai Makaina. Daga Mai Makaina sai Sanam.
Sanan bakin Nijar ne da Mali. Daga nan zan kuma shiga mota kuma zuwa kuma Milika a cikin Mali ne. Daga nan Milika zan sa mota zuwa Azawad cikin Mali. Nan to nan Azawad na nan ne zan je wurin Tarwale da shi da wannan buzun, wurin su na nika zuwa ina sayan kayi wurin su. Ina sayan AK-47 wurin su 500,000. Ina sayan mai jigida miliyan 3. Ina sayan miliyan 3, ni kuma in sai shi ina sai sa miliyan 3.5. Sannan kuma ina sayan rokil ita ko miliyan 2, ina sai sa miliyan 3. Daga nan ina sai su, daga nan zan shiga mota zuwa kuma Milika. Zan samu mota daga can Azawad zuwa Milika. Daga nan Milika zan samu mota kuma zuwa Sanam, ko mota ko mashin. Sai in zo Sanam, Sanam cikin Nijar ne. Daga nan cikin Nijar kuma zan taso sai kuma Mai Makaina. Daga Makaina sai Ƙirya. Daga Ƙirya kuma sai Bagaji. Daga Bagaji sai kuma Dogon Dutse. Daga Dogon Dutse sai kuma sai Kware. Daga Kware sai Doso. Daga Doso sai kuma Malagoro. Daga Malagoro sai kuma cikin Benin, da nan za a shiga Benin sai Sheguna cikin Benin kenan. Daga nan kuma sai Tsamiya. Amma an kama ni tsakanin Benin da Najeriya, nan wurin nan ne aka kama ni da waɗannan kayayyaki.
Su wa suka kama ka?
Su Hassan Gimba suna kama ni. Hassan Gimba na kama ni. Ma'aikatan nan suna kama ni. Daga nan in na taho cikin Najeriya ina kai ma Daba Dogo Gide, ina kai ma Yalo, ina kai ma Kawaji. Sannan ina kai ma Jijji, ina kai ma Kadiri, ina kai ma Umar.
Kayayyakin nan da muka kama ka da shi, me da me ake yi da su?
Wana mai jigida ne, ana sa su cikin jigida suna fashi da su, suna kai hari gari kuma suna kidnapping da su.
Kana iya gwada mana kayayyakin?
Ina gwada muku su. Ka gan kayayyaki a nan. Ka ga haka?
Dama sun iya abunsu ne ko kuke koya masu yadda ake amfani da kayayyakin?
To muna koya musu. Muna koya musu.
Yanzu shekara nawa kana wannan sana'a na ta'asa?
Shekara 10.
Waye ya koya maka?
Wani Abdullahi.
Shi yana ina?
Shi ma yana can cikin Nijar.
A can Nijar wajajen su wa kake sayan kayayyakin?
Wurin Tarwale, wurin Tarwale shi ne ogan.
Shi wani kabila ne shi Tarwale?
Shi Buzuna. Buzuna.
Za mu dakanta daga nan.
Ogan sai kuma wajen in za su gwada wannan.
Na'am.
Ni zan gwada musu yadda za su sa shi a cikin kogolon mai sarƙan nan.
Na'am.
In an sa cikin mai sarƙa shine zai dinga tafiya sai bakin dai abin da mutum ya buga, in kuma duka mutum zai ƙare shi kawai zai tsaya kawai har ya ƙare. A gan shi nan.
Ku nawa kuka yi tafiyan?
Mu biyu.
Sauran kayayyakin fa?
Sauran kayayyaki na can.
Da me da menene kuka bari can?
To dama bindiga ta mun ka bari can, dama ban biya ta duka ba. Shi yasa mutumin ɗin bai bashi ba.
Waye ka bari a can?
Bello ni bari can.
To za mu dakata daga nan, inda akwai a ƙarin bayani za mu ci gaba da video recording naka.
To madalla.
Kuma duk abin da muka samu shi zai ci gaba da zama shaida a kanka a gaban kotu.
Madalla.
Allah sawwaƙa.
To madalla. Na gode.
To ta ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya matuƙar irin waɗannan mutanen suna yawo a tsakanin al'umma? Wannan fa ɗaya ne daga cikin mutanen da ba a san yawansu ba, ba kuma a san adadinsu ba, waɗanda suka mayar da safarar miyagun makamai a matsayin sana'a wacce da ita ne za su rayu tare da iyalansu. To fa irin waɗannan matsaloli haka za su ci gaba da haɓaka matuƙar gwamnati ba ta riƙa zartar da hukuncin kisa akan masu irin wannan muguwar sana'a ba. Me yasa muka faɗi wannan magana? Za mu iya kwatantawa da masu sana'ar shinkafa, masu ɗauko shinkafa daga ƙasar waje su shigo da ita Najeriya. In ba ku manta ba, gwamnatin Najeriya ta sanya doka akan haramta shigo da wasu kayayyaki, daga cikinsu akwai shinkafa, amma tare da haka waɗanda ke wannan sana'a ba su daina ba, duk da gwamnati daga bisani ta tsaurara ta yanke hukunci da cewa a harbe duk wanda aka samu yana yin sana'ar. Kuma an kashe da yawa daga cikinsu, amma hakan bai hana wasu su ci gaba da yin waccan sana'a ba.
To idan mutumin da yake sana'a da bai wuce samu kuɗaɗe 'yan kaɗan ba, an sa masa doka an ce in ya sake yayi za a harbe shi, kuma duk da haka aka samu wasu suna yi, yaya waɗanda suke yin sana'a ta zalunci ta ƙwacen dukiyar mutane suke samun maƙudan kuɗaɗe? Shin kana ganin za su daina ko da ana kashe su? To yaya kuma idan ba a kashe su? Babu shakka inda ana kashewa ɗin abin zai yi sauƙi sosai da sosai. Kaga kenan inda a ce ana kama wani mai laifin garkuwa ko wani aiki na ta'addanci ire-iren waɗannan da waɗanda suke safarar miyagun makamai irin su, ya kamata a ce ana kama su a yi bikin harbe su a cikin satin, da kai su kotu da yanke musu hukunci duka kar a wuce sati 1 zuwa 2. Tuni an gama da su, an kai su makabartar tarihi sai dai wasunsu. Inda a ce gwamnati tana haka, lallai ne laifukan za a samu 90 cikin 100 ya tafi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu ya kawo mana agajin gaggawa.